Alhaji Munir Ahmad Jimeta cikakken ma'aikacin gwamnati ne wanda ya kwashe kimanin shekaru 25 yana gudanar da aikinsa cikin kwanciyar hankali da lumana har izuwa ga ritayarsa. Ya zauna da mutane da makwabta lafiya, ba a kuka da shi. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya mata guda huɗu. Dukkaninsu Hajiya Safna ita ce mahaifiyarsu. Sunan 'ya'yan nasa Lubna, Shukura, Nurayya. Malam Shehu ƙani ne ga Alhaji Munir Jimeta. Ya ba shi amanar ɗansa mai suna Naufal tun kafin gabanin rasuwarsa. Ya taso a cikin gidan da jin daɗi da kwanciyar hankali kamar a gidan aka haife shi. Alhaji Munir ya tsaya sosai wajen ganin Naufal ya sami ilimin addini da na boko. A gabanin haka ne Naufal isa mu tafiya ƙasashen waje domin ƙarin ci gaban karatunsa. Alhaji Munir Jimeta mutum ne mai matuƙar ƙaunar iyalinsa sosai, baya iya bacci sai ya gansu. Mu shiga shirin ka gan shi yadda yake gudana gadan-gadan.
A wajen ki za mu sha shayi.
A a. Ai ba na son hayaniya. Waye za ta ni shan shayi?
Ga mu nan.
Saboda me? Saboda ba zan iya ni kaɗai ba?
Haba Umma, ta yaya za ki faɗi haka?
Umma, idan baki ba mu ba, wa za ki bawa? Mu fa 'ya'yanki ne. Ba za ki shagwaba mu ba kamar yadda abban mu yake shagwaba mu?
Umma, ko za ki hana kowa ni auta ai bai kamata ki hana ni ba.
Shi yasa za ku koma gun abban naku ku je ku sha a can, ni nawa nake sha ni kaɗai, a ƙyale ni ya tsirga min a cikin ciki na. A tafi gurin abba.
Shikenan mu za mu je abban mu ai zai ba mu.
A sauka lafiya. Ni da yake daga sama na faɗo ba ni da kowa. Daɗin abin da ya ni na haifi abina ko? Shagwababbun yara kawai ku je can ya ta shagwaba ku. Ba wanda zai ƙara hana ni cin wani abu. Komai na ɗauko sai kun zo kun ƙwace.
Ya ne?
Daga gurin Umma muke wai mun ci gaba mu shayi mu shawo shi ne wanda za ta ba mu ba mu zo gurin ta ta saba ba mu wurin shi.
Ga wannan ta zo. Yau da kofuna. Yau kofuna ba ku zo.
Maza a wani.
Yau da kofuna. Ko ta da ko.
Ba ta ci ƙarfin Abba.
So ta ɗauko.
Ni gida kin fi ma ƙaramar shagwaba.
A'a, ya ne sama na. Tana gaban baba.
Abba.
Wai, ta bai ku. Bai da mashayi.
Mutu.
Ita da kanta. A'a, ba ita dafa ba. Yawwa.
Ƙarya take ba abin da ta iya sai bacci.
Ni ba kuma ku
Yau da suka bar gidan nan da sunan kakan ta tashi sallah asuba ba. Sai daga baki ɗaya kowa ya ƙi da sallah sannan ta tashi. Kula da sallah.
To,
Abba, wata ma bata tashi ta yi sallar nafila ba, baccin ta ta yi kamar yadda ka ce mata.
ba ta yi nafila ba?
Ba ta yi ba.
To, kun je ku dakata. Ni yanzu, sai na ji abin da kuka zama musu. Ko? To zan naɗa lauya yanzu a nan.
To,
Kuma alƙaliya yanzu yanzu nan.
alƙali
Abba ni za ka daɗa.
Ta warware wannan matsala ba?
Abba mace?
Ni za ka daɗa.
Ke komai kin fiye so ki ce ke?
A'a, ba ke ba. Ga ta nan.
Abu ni ce.
Ke wai me yasa wai kike so ki ringa yin amma yarinya ga auta na amma ke ki ce ke ce?
Ya, baba ba wajen su.
Amma dai ke ce autan Umma ko?
Eh, amma ba a wajen su ba, ke ba ke ce babban su ba.
Shi ke.
To, ke yanzu ke zaki alƙalanci. Ko ba haka ba? To, gama da shayi tukuna.
Shi ke.
Wayyo Allah na kai abin da ya min daɗi wallahi.
Wani shi bure da su.
Ni ce.
Akwai soyayyen nama na wanda aka ajiye mashi.
A ita kura ce.
Ina soyayyen nama na aka ajiye.
Abba ita ta cinye ba ni ba ce.
Kin cikin cika cikin ki.
Kin ga buɗe mana mu sha shayi.
Za a siyo wani. Da ɗaure na ɗaurewa kuma ba.
Kin ga ki buɗe mana bare.
Kaga Abba za ka sa ta yi min dariya.
Ba komai, ba komai, buɗe biredi, buɗe buɗe ga biredi nan ku ci.
Ba auta kai da kike auta a gidan nan da mun ga ta kawai. Wai.
Kuna ji? Nuriya, da ke da Shukriya ko?
Na Abba.
Karɓi.
Mun yi magana da Farfesa. Ya ce da ni admission ɗin ku ya fito. Ke ya da ya ce admission ɗin ku ya fito. Amma matsalar guda ɗaya kawai ban san wani faculty aka sa ku wani course za ku yi sani ba.
Abba, ni dai medicine zan karanta. Ni da yau.
A'a, ni ba sani ba sai dai ko mun tambaye shi za mu ji wani faculty ne ko?
Abba to ka kira shi ya zo.
Abba shi nake so mu karanta ni da yau.
In kira shi? To ai bari in kira shi ba ni da ba a makarantar nake ba ni ban san me aka ba ku ba. Ko ba haka ba?
Ke ba cin biredi ne?
Ka ba cin biredi wani guda nan zuwa.
Abba!
Zan tambayi Farfesa.
Abba to ni fa.
Ina zuwa.
Kai na da sunan tsofaffi da kike da shi kawai kina mutane wani shagwaba.
Amma ai sabuwa ce.
Wai shi aka shi take.
A kace take Abba.
In an jima zan tambaye shi sai in ji kenan me admission din me aka samu me aka ba ku.
To ai ni da Abba mun da ra'ayin mu ra'ayin mu ɗaya.
To shi kenan Abba, gaskiya mun gode. Allah ya saka da alkhairi Abba.
Me zane za ki?
Ku dakata, ku dakata. Ina ita waya da take?
Mun tana cikin ɗaki.
Tana falo. Ke falo.
Tana ɗauko romo. Oh!
Ina zuwa in zuba. Ya kamata mu aika wajen hajiya ne. A'a, ya za ina zuwa zaki tashi.
Abba ni fa.
Na miki alƙalanci a nan zaɓen mu za mu aika wajen hajiya ta kawo mana nama.
To.
To ki ɗau girma. Eh, ki ɗau girma ko da. A'a, da shayi zaki ki tafi ai. Ɗau girma.
Sai baka bani in cinye shayi na mana.
Ki ajiye farfesun da za a kawo ba kya so ki ci?
To ai kar ta ɗaukan mu.
Wa ba da dokan miki ba shi na gadi wani?
Allah to ni me zan yi da shayin kin ji.
Ke dai jiki.
Dana ki je ki ɗauko mana abin da aka ce da.
Yawa, ki wannan bai. To ki ci mu gani. Gaba da ta.
Abba.
A ke da wani ba kan wata bace ba wanki.
Abba ka da faɗa. Wanda fitinan ne yarinyar.
Bar ta dawo dai.
Kana kallo ita ba auta ba amma ta fi kowa shagwaba a gidan nan.
Ke da ba wanda ke da hankali.
Ni kan ba ruwa na.
‘Yan uwata,
Na'am, ƙanwata.
kin san me fata na?
A'a, sai kin faɗa. A'a, ba wannan ba. Sai kin gaya min cewar kwalliyata ta yi kyau ko kuma ba ta yi kyau ba. Idan har ta yi kyau, sai in ji saƙonki.
Kwalliyarki ta yi kyau sosai amma ba kwalliyarki ba ce ta fito da kyanki ba. Kyanki ne ya fito da kwalliyarki.
Kai. Kin ga. Ƙanwata, wai ke menene fatanki?
Fata na shine mu samu medicine tare, mu aiki tare, kamar yadda muke tare da ke a cikin gida.
Na gode ‘yar uwata. Gaskiya ne, inda Allah ya halatta auren yaya da ƙanwa, su auri miji ɗaya kuma su zauna a guri ɗaya. Da na so a ce mu kasance tare da ke saboda tsananin shakuwar mu. Na gode. Kai, gaskiya iyayenmu ɓata lokacin da suka yi gurin addu'a na roƙon Ubangiji ba su yi a banza ba. Domin Allah Ubangiji ya ba su mu a matsayin 'ya'ya kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su rabon duniya da na lahira, Allah ya ba mu abin da mu ma za mu rama musu.
Hakika ‘yan uwata ko a zuciyarmu tunaninmu iri ɗaya ne.
Gaskiya mun gode Allah, da Allah ya ba mu iyaye nagartattu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sakatare.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya. Yau wa takardun ne ko?
Lafiya lau. Eh, wayannan su ne abubuwan da aka samu damar gudanarwa jiya da baka samu damar fitowa ba.
Okay.
Amma dai Allah ya sa lafiya.
A lafiya lau. Lafiya kalau. Yawwa, yawwa. Amma wannan ita daban take da wannan ko?
Au. Eh, wannan headline din ne da aka sa aka shigo da shi na kamfanin, to ga abin nan ɗin nan.
Eh. Yau to kaga ma wacce na fi sa damuwa da same ta nan.
Yawwa.
A tana.
Eh.
Ai sakatare wato lafiya kalau.
Ai ina gida ina hutawa ina shaƙatawa da iyalina, na ba su lokacin su, kuma ina jin matsalar su suna jin tawa. Abin da ya hana fitowa kenan kur, amma lafiya lau.
Abin da ya sa saboda dalilin baka samu damar fitowa ba, kwastomomi sun zo, ka san sun fi so sai kaya idan kana nan.
Haka ne.
Wallahi to saboda dai rashin ka dai abubuwan dai sai dai a gode wa Allah kawai.
Allah sarki, Allah sarki.
Gaskiya.
To ai baka sani ba. Wato irin wannan lamarin da kake gani yanzu mana misali kana maganar riba. Yanzu dabara na din iya ribar da aka samu nawa aka samu?
Eh, an samu riba kusan 2 million naira.
Ba 2 miliyan ba? To ai shine rabon namu ai.
Gaskiya.
Sakatare, shine rabon namu ai, sai mu gode wa Allah. Alhamdulillah, shine rabon mu ai. Sakatare, bari in gaya maka gaskiyar lamari. Wato kullum a duniya ni da ka gan nan kai zaka ba wani labari. Da nema na da tsalle-tsallen da nake da abin da nake samu da koma menene, ni fa ina yi ne fa saboda iyalina. Kuma kai ma ina umartar ka da in Allah ya sa ka kai ga tare ina ka iyalin, ka yi creating wani avenue, ka yi creating time for them. Ku rinka zama kuna tattauna, kana jin matsalolin suna jin naka. Ka fahimta?
Gaskiya ne Alhaji.
Yawwa.
To Alhaji, ai samun irin ku ne a ƙasar nan fa ne abu ne mai wahala fa. Gaskiya Alhaji, ba kowane mutum ba ne zai iya irin wannan abin da kake yi gaskiya.
Eh to, wannan kuma ai wannan lamari ne na Ubangiji, ko ma ce zaɓi ne. Dan sai wanda Allah ya zaɓa zai iya yin wannan. Ni ka gani nan, sakatare, wato in ban da addini to ba fa abin da ya kai iyali na muhimmanci a wajena. Daga addini to sai fa iyalina. Amma ban da waɗannan ba wani abu da ya fi su muhimmanci sai addini. Da haka kai ma ina umarta ka da kai wannan.
Gaskiya ne. Amma dai Alhaji, ai mutane sun fi son ganin ka ne a kamfanin nan fiye da kowa.
Ba komi, ba komi sakatare, ku je ku ci gaba da ƙoƙari. Eh, keep it up.
To akwai wani kaya da aka ce an kawo, zan yi ƙoƙari in a tura su store.
Na. To shikenan.
Eh, insha Allah.
Wannan tura sai kawo takardun su ma shiga.
To babu damuwa.
Eh, thank you.
Na gode.
Lubabatu. ‘Yar uwata. ‘Yar uwata. Me yake damunki? Ki gaya min abin da yake damunki. Idan har baki gaya min abin da yake damunki ba, to wa za ki gaya wa? Kin ga za ki sami kuka, ki gaya min me yake damunki. Shakuwar mu bata kai har za ki iya ɓoye min wani abin da ke cikin zuciyarki ba. Ki duba irin shakuwar da muka yi da ke. Me yake faruwa?
Ni matsala ta da ban samu medicine ba da za a raba mu tare da ke.
Akan wannan kike yin kuka? In dai har kan wannan ne ki kwantar da hankali kin ji ‘yar uwata. Idan har dan wannan ne, zan sanar da mahaifinmu a cikin mutanen da yake hulɗa da su. Ba zai rasa wanda zai iya mishi hanyar da zai samar miki medicine ba. Ki kwantar da hankalinki ‘yar uwata. Ba na son na ga kina yin kuka. Kin ga shakuwar da muka yi da ke, idan na ga kina yin kuka, za ki sa ni in yi kuka. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi kin ji ‘yar uwata.
Ni ba alkhairi ba ne ba wallahi. Ba alheri ba ne ba.
Saboda me kike faɗa irin wannan abu?
Wallahi ba kaddara ba ce ba. Ni ba na son kaddara, in har dai kaddara ce da za a raba ni da ke ba na so karatun ma na fasa, ni har makaran ni kwara ma in mutu ma in huta.
Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri Lubabatu. Ki haƙuri, kwantar da hankali. Kin san me? Yi shiru, yi shiru. Ki kwantar da hankali, zan je in gaya ma daɗin mu. Na san ba zai fasa yin wani abu a kai ba. Ko a irin mutanen da ke yin hulɗa da su. Zai iya samo mana mafita. Kin ji? Kwantar da hankali insha
To, na je na samu farfesa kuma mun yi magana da shi. Saboda haka na samu farfesa ya gaya min cewa admission ɗinku zai fito bai ɗaya. Ma'ana za a gyara shi duk za ku yi karatun iri ɗaya gaba ɗayan ku lokaci guda. Wannan shine abin da ya gaya min. Eh, yawwa. Ba damuwa.
Mun gode Daddy. Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu iya saka maka da shi. Saboda Daddy kana iya bakin ƙoƙari a kanmu. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya tsare ya kiyaye hanya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan babu komai. Babu komai. Ai abin da ya kamata in gaya muku kullum wanda ya kamata ku fahimta. Ni fa neman da nake yi da abin da na mallaka da kuma wanda nake nema in mallake shi gaba ɗaya. To ni fa na gida ne kawai fa da ku. Kullum ina gaya muku. In dai za ku yi min biyayya ku tsaya kai da fata ku bi ni sau da kafa na mahaifinku, to duk abin da na mallaka kusan naku ne. Mene me wannan abin na a ciki?
Yau kuma karatun littafi ake ta yi?
Wallahi handout ina nake karantawa. Ke ko kin zauna kina ta latsa latsan waya.
Kin ga lamba nake nema. Ta ma ki shiga.
Yar autan Umma kenan. To, linke-linke kayan ake yi?
Ya ɗauta manya.
Hello? Eh. A'a, to alhamdulillah, alhamdulillah. A yayi kyau, yayi kyau. To yaya aka yi? Mm. A'a, wannan ba matsala. Ina ganin nan da sati 2 to eh zan turo maka dala 3,000. Insha Allah. Eh. Okay. To alhamdulillah. A to ashe kai ma ka kusa dawowa kenan. To yayi kyau. To Allah ya albarka. Allah ya albarka. A eh a suna wace ce a cikin gidan ne?
Luba ce.
Babur ce? Kirata.
Lubabatu.
Na'am Umma.
Maza zo.
Yar auta manya.
Eh, ina ga ɗaya daga cikin su tana nan. Okay. To gashin to bara mata yau.
Gani Umma.
Dan uwanku ne yake son magana da.
To Umma.
Wato an ma gudu da kan mu ji abin da ake ko? Wannan yara.
Hello? Ga yayin Nuriyam nan.
A'a. Salamu alaikum. Yaya Naufal. Haba yaya, ai ko za a yar ƙure wallahi za mu ƙure ka. To idan ka shirya a fara.
Hello? Ya na fara. Ah, so kake ka yi min wayo? To na ƙi. Oh, kana son ka yi bacci ko? To ba yanzu ba. Ah, wallahi ni dan ta nemi kwana ma muna waya. To shikenan. Gashi.
Hello? Eh, yaya Naufal wakatan kawo Nuriya ce. To shikenan.
Hello? Ya Nufal, yaushe za ka dawo to? To ya Nufal, mu dai muna nan muna jira, ka san muna kewarka. To Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare. To shikenan. Za su ji. To shikenan, Allah ya kawo ka. Sai ka dawo. Allah ya kawo ka.
Yaushe ce zai dawo?
Ranar Juma'a.
Kai, gaskiya na yi farin ciki, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi, ke ni rufe karatun nan ma zan yi.
Ko? Haba. Ni ma na fasa wayar.
Wato Alhaji, wani abu ne yake burge ni. Wato yadda kake tafiyar da yaron nan, yadda kake kula da shi, babu wanda zai taɓa tunanin ba kai ka haife shi ba.
To, ya za a yi? Ai ɗa na kowa ne. Kuma Allah na tuba, shi wannan yaro ma ai jini na ne. Ko ba haka ba? Da haka ina ganin a in Allah ya yarda mahaifinsa ya mutu ya bar shi, kuma gashi dan dan uwa ne, aikin ga zama wajibi na ne ma ni da riƙe shi. Wannan ai ba wani abu ba ne. Allah to mu kan yanzu wa'annan yaran inda maza ne, ana sa tare shi wajen karatu. Su wanda sa tare shi. Babu komai.
Allah dai ya ƙara zumunci.
Amin, amin. To, Allah ya muku albarka.
Amin Abba.
Ina ita ne ce?
Ta shiga bayan alwala.
Aure take? Alhamdulillah.
Ta shiga ban ɗaki ta je ta yi alwala ta zo ta yi shafa'i da wuturi kamar yadda ka umarce mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To gaskiya hankali na ya ƙara kwanciya da irin tsarin da kuka ɗauka yadda nake umartar ku da shi. Kuma yin haka lalle kan zai sa kowane lokaci ne ma kasance mai ci gaba da muku addu'a. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya haɗa ku da mazaje na gari.
Amin.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin Abba. Abba, idan bai maka biyayya ba wa zan yi wa? Ana ba mu tarbiyya iyakacin bakin gwargwado. Allah ya ba mu ikon saka maka da alkhairi kamar yadda ka umarce mu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba.
Nuriya, kin yi alwala ko?
Da yau ni alwala.
To alhamdulillah. Gaba ɗayan ku dai ba wata matsala, ba abin da ke damun ku.
Babu komai Abba.
Abba, ba abin da ke damu.
Alhamdulillah.
Lafiya.
Kamar da na umarce ku da ke gaya muku cewa kowane lokaci za ku kwanta barci to ku kasance kuna yin alwala. Kuma kada ku manta da karanta Ayatul Kursi. Karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi. Wannan ina so ne kuma ku kasance masu yi dan zama lafiya da kuma tashi lafiya da kuma horo da manzon manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kare mu.
Amin Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin Abba.
Yanzu mu karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, ni dai zan fita. Ke baki ma zuba ai wai menene ma wace kalmar magana ce Hausawa suke faɗa? Cewa ko menene Allah ya dare gari ya waye aka ce?
Ta ci aka in ka ji gudu to da labari.
To da labari.
To ya aka yi?
To albishin ne zan yi miki. Wannan yaron ne ya kusa dawowa.
Allah Alhaji.
Eh, ya kusa dawowa.
To wannan fa shine nesa ta zo kusa.
Ƙwarai da gaske. Nesa ta zo kusa. Ƙwarai da gaske. Nesa ta zo kusa. Eh,
Yaushe zai dawo?
wato ina zaton watakila wannan juma'ar mai zuwa zai dawo.
Wannan juma'ar?
Eh, in ko ba ita ba to waccan ta sama. To kuma kin ga ko ta sama ce ma kwana nawa ne ya rage?
Gaskiya dai.
Yawwa.
Kai to lalle kan lalle a zan gaya wa ƴan uwansa za a sha murna.
Eh, ƙwarai da gaske a gaya musu. Amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Kada fas je su ce za su yi masa waya ce musu da wata tsaraba.
To Alhaji ɗalibi, na ga wani kuɗin tsaraba.
Da kuɗi a hannunsa ba na tura masa kuɗi kwanaki ba. Ko kin manta ne?
Ka tura min kuɗi ai kuwa ka san dole a yi musu wannan kuɗin na tsaraba ka tura.
A ƙwarai da gaske. Au. Har da kike nan. A'a, na shi ne sai dai kawai ku ɗora masa nauyi. Eh.
To, a da lafiya, Allah ya tsare.
To sai na dawo. To madalla.
Wai wai lallai suna wafar sai gida. Luba, ina kuke?
Libabatu, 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 albishirinki.
Shukura, me ya faru? Goro da madara da zuma.
Ko da yake ma ba zan gaya miki ba. Har sai kin bani tukwicin.
Zan baki dama gobe da safe ki za ki fara zuwa ki gaida Abba da Umma.
To, ranar Juma'a ita ce za ta zama mana babbar rana a cikin gidan nan. Domin kuwa muna da babban bako. Yaya Nufal zai dawo.
Yayi number.
Okay.
Ciki kamar zan mutu yaya na ya dawo.
Na fi ki farin ciki.
Yayi, kaga inda kai wani bulbul kai kyau? Cute.
Ya zama bature. Duka ya canja zama bature ba?
Wallahi ya ƙara kyau.
Sosai.
Oh, that is great.
Saboda jin daɗin da muke a nan cikin gidan, ko kiyashin da yake kusa da gidanmu ya sani saboda san da abban mu yake yi mana.
Wannan gaskiya ne.
Ya, ai muna cikin farin ciki da walwala. Kuma kowa ya san muna cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Wannan ma shaidawa ne ko?
Kuma ka san babban abun farin ciki? Bayan Umma da Abba suna kula da mu, gashi kai ma ka zo zaka ɗora daga inda suka tsaya.
Ka ai gashi na ga gaba ɗayan ku kun ji daɗi fa, kun yi kyau sosai fa. Yeah.
Babban farin ciki. Gashi kuma yanzu kai ma ka dawo, kaga farin ciki dole ne ya ƙaru.
You're too funny. Let's go, please.
Wa alaikum salam. A'a, maraba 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 mutanen Turai, sannu da zuwa. A'a, lallai to bismillah. A'a, lallai sannun ku.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya komai?
A lafiya kalau, an da lafiya?
A lafiya lau.
Kai, to sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ya hanya?
A lafiya lau.
Ya karatu? Da fatan an yi lafiya kuma an gama lafiya.
Alo, komai lafiya lau?
To yayi kyau, sannu.
Ya lafiya lau.
Wow, yaya kaga yadda kai kyau kuwa?
Oh, serious? Thanks, na gode sosai. Thank you.
Yaya, ka san me?
No? Really?
Ka yi wani bulbul da kai. Allah. Allah kuwa.
Thank you so much.
A yanzu dai kuma shikenan, kaya kaya ya kare, ga dai dan uwanku ya dawo, shikenan ba sauran wani abu kuma ko?
Yaya, yau kwana za mu yi muna fira da kai.
Oh, akwai a lot of stories da nake son in sharing with you guys.
Yaya, ni za ka fara bawa labarin domin na fi ta kusanci da kai ko?
To, kin ji ki.
Na ruwan kalan dangi.
To shi kenan.
Kin ji ki ke kuma.
Zan ba ku gaba ɗayan ku.
A'a, ba za a kwana ana labari ba. Yayo doguwar tafiyar nan ya gaji kuma a zaunar da shi ya kwan a zaune?
Haba Umma, yayanmu ya yi tafiya tsawon shekaru kuma yau ya dawo ki ce wai ba za mu yi hira da shi ba.
A'a, a dai bar shi dai ya je yanzu ya wanka, ya zo ya ci abinci, kuma sai a ɗan taɓa hira, a bashi ya kwanta ya huta, ko ba haka ba?
To shikenan.
Sannan dab da zaka zo ɗin nan, abokin business ɗin Alhaji ya kira shi, ya iso gari, lallai ana son ganinsa. To shine ya tafi, amma na san duk inda yake hankalinsa yana gida insha Allah. Sannan akwai albishir da zan maka, amma ba za ka ji a bakina ba sai mai abu ya zo. Amma fa za a bani tukwici mai tsoka.
No, zan ba da tukuici sosai.
Tukwici.
Yeah.
Yaya na. Kai ma akwatin ka ɗaki.
Okay, thanks.
Me tsoka.
Za mu zo mu taya ka hira saboda za ka ba mu labari.
A'a, tukunna a bashi ya je ya wanka ya ci abinci, sai a yi ta yi, ko ba haka ba?
To shikenan Umma.
Ikon Allah.
Thank you.
Ku bi wannan kai mishi akwatin.
Oh, honestly, na ji daɗin dawowa ta gida. Gaskiya, I'm so excited. Na dawo, da na dawo Najeriya, kuma na zo cikin family ɗina. Kuma na daɗe, I can't even remember when last ma na yi na sa kaftan. Na ji daɗi sosai. You, hold on. Please, ina son ku bani labarin tun kafin bayan na tafi Turai har yanzu da na dawo. Me ya faffaru a gida, environment, everywhere.
Za ta baka labarin duk abin da ya faru.
Babban labari mafi rikitarwa wanda ba za mu taɓa manta da shi ba a tarihinmu shine faruwar jefa bam a cikin makarantarmu. Allah ya sa muna cikin masallaci ni da 'yar uwata Luba. Ga network ɗin makarantar gabaki ɗaya ya ɗauke kai, mun shiga cikin matuƙar tashin hankali.
Kwarai da gaskiya ya, saboda ranar da suka kira Abba suke bashi labarin, hankalin kowa na gidan nan ya tashi. A lokacin da labari ya zo wa Abba, hankalinsa ya yi mugun tashi saboda babu sabis kwata-kwata da zai samu ya jiyo muryarsu kuma ya ji lafiyarsu.
Gaskiya, kun experiencing ɗin abu mai ɓacin rai honestly. Allah ya sayar nan.
Amma dai alhamdulillah tunda ba abin da ya same su, wasu kuma waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu.
Amin amin.
Amin 'yar uwata. Kai, ina farin ciki wallahi dawa kai aya.
Yaya, me ka kawo mu?
Yeah. Wow, you go? Na kawo miki chewing gum.
Oh, chingom.
Yeah.
Yaya, to ni kuma ina ta tsarabar. Me ka kawo min?
Ke na kawo miki idon matambayi.
Yaya, ka tuna min dariya.
Yaya, ina Teddy ina da nace ka siya mu?
Yana Singapore zan je in ɗauko miki.
Teddy.
To alhamdulillah, Naufal. Na san cewa a dawowarka wato ka zo ka tarar da labari mai daɗi da mara daɗi. To amma wannan ba shi ba ne abin da za a yi la'akari da shi. Kawai a yi la'akari da abin da ake fuskanta da kuma abin da aka tarar. Abin da nake so da kai, kada ka yadda ko da wasa, kar ka saki wani ya san cewa ba ni na haife ka ba. Ka fahimta ko?
Okay, yeah.
Kar ka saki wani ya san cewa ba ni na haife ka ba. Ka fahimce ni? Kar ka saki wani ya san cewa kai ba ɗana ba ne. Daga Hajiya sai ni sai kai, mu kaɗai muka san wannan. ‘Ya'yana ma ba wanda ya san wannan, su a ganin su kawai ɗan uwansu ya dawo. Eh to ɗan uwa ne, of course ɗan uwa ne. Amma ba wai ni na haife ka ba, to kar wani isa ni, ba na son wannan. Ka fahimce ni ko? To wannan shine abin da nake so ka sa a ranka ka kuma raya. Kar ka bari wani ya ji.
Oh, Abba ka ɗauka cewar wannan magana tamkar an kai ta makabarta ne an binne ta. Nobody will heard about this, insha Allah.
To, a tun kafin ka shigo akwai plan da nake da shi. Wato wayannan kamfanukan nawa da na ƙarfe da na atamfa da nazari, su nake so in danka su a hannunka ka ci gaba da kula da su. Ka fahimta ko? Kuma ina so ne wato ka kaddara kamar kai ka mallake su. Domin duk abin da zan yi, ni zan yi ne da zuciya ɗaya kuma in danka su a hannunka. Ka fahimta? Ka ci gaba da yin abin da duk ya kamata, duk abin da ka san zai kawo ci gaban kamfaninnikan nan kowanne Ka yi su kamar kai ka gina su da aljihunka kake gabatarwa. Wannan shine abin da ke so ka yi, ka kuma kula da abin da ka karanto.
Watan a karin farko ni maraya ne, kuma ka zo ka mai da ni mai uwa mai uba. You give me all necessary support, and kuma yanzu gashi ka zo kana mallaka mai irin wannan abubuwan.
Ai Naufal, ka bar wannan maganar ma. Wannan maganar ma bata ma kamace ka ba. Kai ba maraya ba ne. Ai an ce ba maraya sai rago. Kai ko ba rago ba ne. Ka duba irin shige da ficin da kai da karatun da ka je kai yo ka dawo. Ai rago ba zai yi wannan ba. Ka fahimce ni? Duk dai babban abin da nake so kawai ka dai tsaya a kai da fata kai abin da za ka yi wanda zai fitar da kai kunya kuma ma ya fitar da mu kunya. Ai tamkar cewa kai ba ɗana ba ne, ai ɗana ne. Domin dina ɗan ɗan uwanka yake, ai ɗan ɗanka ne shi ma. Ko ba haka ba? Ban da yafe ka a ciki na ba ne. Amma da kai da ƴaƴana ni ban ga wani bambanci ba. Ka fahimta? To da haka wannan magana kama bata kawai. Duk godiyar da za ka yi, to Allah za ka yi wa ba ni ba. Ka fahimta? Yawwa, duk godiyar da za ka yi Allah za ka yi wa ba ni za ka yi wa. Saboda ka fita da hankalinka. Yawwa, kai aikin ka yadda ya kamata ka tsaya kuma kai da fata kai dai ka riƙe amana. Shi kina wanda zan iya gaya maka. Yawwa. Yawwa.
Oh, Abba, na ɗan gudanar da dukkan binciken da ya kamata in gudanar.
Na.
Sannan kuma na yi finding out wasu abubuwa da ya kamata a ce tuntuni ka sani.
Yawwa.
So amma kuma na san ba ka sani ba due to your tight schedule. So, ɗaya daga cikin abin da na samu shine watan akwai barazana mai girma a tare da wannan company ɗin saboda.